Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin na wannan lokaci za ji cewa wani surkududin ɗan sanda ya ja tawagar wasu ma'aikata zuwa wani aiki, kwaji yadda aikin ya koma aika-aika. Al'ummar unguwar Daɓai sun nemi ɗaukin mahukunta kan lalacewar hanyarsu. Matsin rayuwa da ya sanya wasu mutane yin kuɗi ko ta halin kaka, ƙarshe dai sun haɗu da fushin alƙali bayan da aka yi musu tayin naira miliyan 30. Idan har suka kawo jaririya sabuwar haihuwa fil, to za su rabauta da wancan kuɗi. Kaga dai a iya cewa ƙarshen talaucin da ya musu katutu ya zo ƙarshe. Duka waɗannan na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzake muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bari mu yaye labulan shirin da batun wani korafi da mazauna yankin unguwar Daɓai da ke ƙaramar hukumar Dala a nan Kano suka shigo da shi filin Inda Ranka, inda suke ci gaba da kokawa game da lalacewar titunan da suka haɗa unguwanninsu. Matsalar lalacewar titunan dai ta sa al'ummar unguwar Daɓai zuwa Rijiyar Abba cikin wani mawuyacin hali wadda a iya cewa wasu lokutan mata ta'azzara, ta yadda harkokin zirga-zirga ke yi wa mutanen yankin wahala, musamman ma a wannan lokaci da muke ciki na damuna. Mazauna unguwar sun bayyana cewa a irin wannan lokaci sukan sha wahala. Wani sa'ilin ma hatta abin hawan da suke zirga-zirgar yau da kullum da shi sukan ajiye shi domin gujewa lalacewa.
Gaskiya muna shan wahala sosai ta wajen shigowa, ba ma ta hanyar daɓan nan. Idan aka yi ruwa wani bi idan ka zo wucewa za ka sami 'yan adaidaita sahu ba za su shigo gurin ba, sai dai ka naɗa ƙafa wandon ka ka shigo.
Gaskiya muna fuskantar matsala ta ababen hawa, barin ma a ce hanyoyinmu, saboda wallahi wani lokacin ma in muka taho da ɗan sau za ka ga ruwa cikin baburan wataran suna shigowa, masu mashin sai dai su ringa bi ta lunguna. Wani lokacin ma mutane masu ababen hawa ƙarami sai ka ringa ganin su ta cikin makabarta, saboda maganan nan ma ba a zo kan masu keke ba.
Da yake wannan hanya tana ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano, hakan ce ta sa filin Inda Ranka ya tuntuɓi ma'aikatar ayyukan ta jihar Kano da ke ƙarƙashin jagorancin injiniya Marwan Ahmad, inda ya bayyana mana cewa tuni suka karɓi wannan ƙorafi, kuma an sanya shi a jerin ayyukan da za a gudanar. Inda ya buƙaci al'ummar wannan yanki da su kwantar da hankalinsu kamar sun yi fulo da gawa. Kuma tuni suka miƙa wannan ƙorafi zuwa ga ofishin mai girma gwamna, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Sai dai duk da cewa aikin bai samu shiga cikin kasafin kuɗin shekara ta 2023 ba, amma ya ce za su shigar da titin a kasafin kuɗin shekara ta 2024. Kwamishinan ayyukan Injiniya Marwan Ahmad ya kuma buƙaci mazauna unguwannin da su yi haƙuri domin ba da jimawa ba gwamnati za ta waiwayi matsalar tasu. To Bahaushe dai na cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. To daga batun koken mazauna yankin unguwar Daɓai da ke ƙaramar hukumar Dala, sai kuma wani roƙo da wata mata ta shigo da shi filin Inda Ranka, inda take neman ɗaukin mahukunta a fannin shari'a. Inda ta yi ƙorafin cewar wata kotu a nan Kano ta aike da ɗanta zuwa gidan ajiya da gyaran hali kan wata tattabara da ta ce an kawo masa ya siya, amma ta hana shi siyan tattabarar. Daga baya kuma aka yi zargin ya raka wanda ya zo da tattabarar inda ake siyar da ita, har kuma aka ba shi la'adar ₦200. Wadda ta ce yanzu haka dai an shafe fiye da wata guda ba tare da ta yi tozali da ɗan nata ba, don haka take neman ɗaukin mahukunta kan wannan lamari.
An kama yaro na ne yau kwana 46 akan kes ɗin tattabara. An kawo masa, na ce kar ya siya, ya mayar, ya je yaron ya sai ya bashi 200 akan kuɗin. Shine aka kai shi aka rufe shi, har yanzu ba a fito da shi ba. Ina neman a taimaka mu da wanda Allah ya ba iko ya taimaka a fito min da shi.
Kan wannan batun ne ya sa wakilinmu Abba Isa Muhammad ya tuntuɓi mai magana da yawun rukunin kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, wanda ya ce za su yi bincike tare da ɗaukar matakan da suka dace a kai.
Nake jin wannan labarin, kuma insha Allahu za mu bincika mu ga me ake ciki, amma dai ka san kawai za a baka labari an ce satar tattabara an tsaya iya nan, to kila sanadin yin satar tattabarar wani abu ya faru, kila wata kilshe sa aka riƙe shi ko ba a ba da belin ba, amma dai ala ayi halin za mu bincika mu ga.
To da fatan wannan lamari za a yi cikakken bincike a kansa domin gudun kar a yi kitso da kwarkwata. A nan kuma wani matashi ne mai suna Anas mazaunin garin Daka Tsalle ya tsallake rijiya da baya, biyo bayan caccaka masa wuka da ake zargin wata mata Hassana Ayuba ta yi, sakamakon wata harka da ake zargin ta haɗa su, har kuma ta kai su ga wajen 'yan sanda suka yi musu sulhu. Daga bisani kuma aka gurfanar da ita a kotun majistiri da ke zamanta a kafin mai yaƙi da ke ƙaramar hukumar Kiru, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Alhaji Inuwa. Take kuma ta amsa tuhumar da ake mata bayan da ɗan sanda da ke gabatar da ƙara a kotun, Inspector Ibrahim Tanko, ya karanto mata ƙunshin tuhumar da ake mata. A nan ne kotun ta yi umarnin a tsare ta a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 4 ga watan gobe. An kuma danka ta a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali, Zakariya Abdullahi Kurawa, domin sama mata matsuguninta a can. Allah ka kiyashe mu da aikin da za mu yi, mu zo kuma muna da na sanin yin hakan. Mai sauraro, shirin Inda Ranka fa kake saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga kotun shari'ar musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a gama PRP, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, 'yan sanda ne suka gurfanar da wani mutum mai suna Mu'azzam Muhammad Gwangwazo bisa ƙunshin tuhumar cin amana da yin sojan gona, inda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidina ya karanto masa ƙunshin tuhumar da ake masa, amma kuma ya musanta, inda ake zarginsa da karɓar kuɗaɗen wasu mata har naira 400,000. Bayan ya bayyana musu cewa shi inspector ne na 'yan sanda tare da nuna musu ID card ɗin bogi, kuma ya musu alkawarin sama musu aiki a Abuja. Ƙarshe dai kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali domin ya ci gabza har zuwa ranar 20 ga watan 10. Kamar dai yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana, kuma da fatan a wannan rana za ka sake garzayawa wannan kotu domin jin ci gaban shari'ar. Daga dai wannan kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a kwana huɗu a wannan karan ta aike da wasu mutane zuwa gidan gyaran hali sakamakon zarginsu da yunkurin satar wata jaririya 'yar wata 7, sakamakon yi musu ta yin naira miliyan 30 ga duk wanda ya kawo ta akan lokacin da aka kayyade. Wakilinmu da ya halarci zaman kotun Amina Abdu Baka Noma na da cikakken labarin har ma da wasu.
Waɗannan mutane dai, wato Kabiru Ibrahim Sauna da Ismail Musa da Isiyaku Lawan da Musa Sama'ila da kuma Hadiza Ibrahim, an gurfanar da su bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da yunƙurin aikata laifi ta hanyar ɗauko jaririya. Bayan karanto masu kunshin tuhumar, waɗanda ake zargi na farko da na biyu sun musanta, amma na uku da na huɗu da kuma ta biyar sun amsa laifinsu. Hakan ya sa mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya roƙi kotu a yi wa waɗanda suka amsa hukunci, amma sakamakon ƙurewar lokaci mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ya aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 26 ga watan 10 na wannan shekarar domin yi waɗanda suka amsa hukunci. Ana da zargin su da yunƙurin sato wata jaririya 'yar kwana 8 a wani otal da ake zargin akwai wasu mata masu zaman kansu, wanda kuma daga cikinsu akwai wata mai ciki wanda ake zargin da zarar ta haihu za su sungumo jaririn, kuma ake zargin za a ba su kuɗin aikinsu kimanin naira miliyan 30, kuma ana zargin za a yi tsafi da ita jaririyar ne. A wani labarin kuma, daga dai wannan kotun aka gurfanar da wani DSP ɗin 'yan sanda amma na bogi, mutum mai suna Ɗan Gamba Jamilu, an gurfanar da shi bisa kunshin tuhumar sojan gona da samunsa da miyagun ƙwayoyi. Bayan da aka karanto masa kunshin tuhumar ya musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 26 ga watan 10 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana da zargin sa da zuwa sashen bincike inda ya ce shi DSP ne ya zo daga Abuja yake neman a bashi 'yan sanda zai je kama wani mai laifi, amma bisa kwarewar 'yan sandan suka gano ba nasu ba ne kuma suka daƙume shi.
To ai baka noma, Bahaushe na cewa duk wanda ya hau motar kwaɗayi a tashar wulaƙanci zai sauka. Allah ka kiyashe mu da aikata aikin da na sani. Yanzu kuma shirin namu zai nufi ƙasar Amurka, inda aka sake dasa wani mutum zuciyar alade. Wakiliyarmu Zinnira Garba Baballa na da ci gaban labarin.
Wannan dashen zuciya ya kasance mai cike da cece-kuce, inda mutane da yawa suka yi imanin cewa ba zai yiwu ba. A ranar 20 ga watan Satumba ne aka yi wa Lawrence Foster dashen zuciyar. Lawrence mai kimanin shekaru 58, wanda likitoci suka yi nasarar dasa masa zuciyar aladen cikin nasara a cibiyar kiwon lafiya ta Jami'ar Maryland da ke Amurka. Wata sanarwa da aka fitar a shafin yanar gizon Yumson ta ce ya zuwa yanzu mara lafiyar yana numfashi da kansa kuma zuciyarsa tana aiki sosai ba tare da wani taimako daga na'urorin tallafi ba.
To an gaida Zinnira. Wannan shine abin da Bahaushe ke cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sai kura. Ma ga yadda zaman zai kasance. Kafin mu sallama yanzu haka dai Malama Mar'atu Saliha, shahararriyar 'yar kasuwan nan, na sanar da ku cewa ta shigo garin Kano a gidanta da ke Gadon Ƙaya. Ga duk wanda yake so ya ganta zai iya zuwa domin su tattauna, ko kuma ya kira ta a lambar waya kamar haka: 08132839342. Sannan kuma wannan malama ta shirya yin lacca ga matan aure kan yadda za su kula da mazajensu tare da yi musu kisisinar da za ta ƙara ƙauna da danƙon soyayya a gidajensu na aure. Za dai a gudanar da laccar ne a makarantar SAS kamar yadda ta saba a baya, daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4 na yamma. Malama Mar'atu Saliha ta ce za a fara wannan lakcar ne a wannan Asabar mai zuwa, inda lakcar za ta mayar da hankali kan zamantakewar aure har ma da yadda za a tarbiyyantar da yara. Yanzu haka dai Mar'atu Saliha ta ce ga duk amaren da suke so a koyar da su zamantakewar aure za su iya zuwa gidanta domin dai su yanki fam ɗinsu a can. A nan kuma wata mata ce ta aiko da ₦5,000 ta hannun wani matashi, ta ce a baiwa marasa lafiya. Saƙon da kika aiko ya iso, Allah isaka da alkhairi, ya ƙaro arziki mara yankewa. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata baiwar Allah da take karatu a jami'ar Dutsen jihar Jigawa, kuma mahukunta wannan jami'a suka rubuto mata ₦81,000 domin ta biya a matsayin kuɗin registration. Duk da dai ta ce tana da wani kaso, tana neman wanda zai cika mata wannan kuɗi, da fatan kuma za a samu wanda zai cika mata wannan kuɗi. A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata baiwar Allah, ita ma da take karatu a jami'ar Dutsen jihar Jigawa, wanda mahukuntan wannan makaranta suka rubuto mata ₦81,000 a matsayin kuɗin registration. Ita ma ta ce ba ta da wannan kuɗi, a don haka ta shigo gare ku ya bayin Allah da ku taimaka mata, da fatan kuma za a tare a agaza musu baki ɗaya. Duka-duka da haka shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai abokan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi. Abdulrahman Hamisu na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka yi jimirin sada ni da ku, ni da na shirya na gabatar Abdulkadir Yusuf Gwarzo, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya. Daga nan Freedom Radio muryar jama'a.